الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki maras iyaka da ya ba mu damar haɗuwa da ku a wannan masallaci bigire mai albarka, Masjidus Sahaba, a nan birnin Kebbi, jihar Kebbin, Najeriya. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ni'imta mu da wannan ni'ima da wannan falala, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Yau 6 ga watan Jumadal Ula, shekara 1442, tun bayan hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. 21 kenan ga watan 12 na shekara ta 2020 miladiyya. Mun daɗe muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana ranar da za mu haɗu da fuskokinmu bayan tuntuni zukatanmu suna haɗe. Sai gashi yau Allah ya ƙaddara haɗuwarmu. Ban gushe ba, kullum ina samun wayoyi da kiraye-kiraye daga 'yan uwa da yawa, daga nan birnin Kebbi da sauran yankuna na jihar Kebbi. Saƙonni na ƙauna, saƙonni na fatan alkhairi da kuma wani lokaci tambayoyi akan matsaloli na addini daga wurin 'yan uwa waɗanda da yawa daga cikinsu ba mu taɓa haɗuwa ba a zahiri. Wannan ya sa ƙaunar mutanen Kebbi gare ni ya cika mun zuciya, nima da ƙaunarsu. Ya sa yana ɗaya daga cikin wuraren da na daɗe ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ni in gabatar da darasi da za mu amfanar da juna, amma sai yau Allah ya rubuta. Abin mamaki shine jihar Kebbi ita ce jiha ɗaya tal da ta rage wadda ban taɓa gabatar da karatu ba a cikinta a jihohin Najeriya na Arewa. Sai yau Allah ya tabbatar. Na yi ta fatan ganin wannan rana saboda kusan dukkan jihohin Najeriya na arewacin Najeriya musamman, ko dai a fadar jihar ko kuma a wani yanki na jihar, mun taɓa haɗuwa da 'yan uwa muka gabatar da darasi, in ban da jihar Kebbi. Sai yau Allah ya sa a Masjidus Sahaba, kuma masallacin abokina bawan Allah Al'imam Malam Ali. Mun daɗe muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu damar da za mu samu kawo wannan ziyara. Kwanakin baya an sanar da ku zan je Sokoto, na ce amma zan biyo nan. To Allah Maɗaukakin Sarki bai nufa ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To amma yanzu sai Allah ya kawo sanadi, gayyata ce ta ɗaya daga cikin bayin Allah, abokan arziki mai son sunna, Honorable Faruk Jega, ya gayyato ni saboda wata walima da za a yi a Jega gobe. Ni kuma sai na ce tun kafin goben zan zo saboda in haɗu da mutanen birnin Kebbi. Wannan shi yasa na kira shi Malam Ali, na ce masa wannan shauƙi da muka daɗe muna neman Allah ya nuna mana, yanzu in Allah ya so ya yarda mun samu damarsa. Tsakani da Allah, ina son ku saboda Allah. Wannan dalilin ne ya sa na zaɓi darasin da zan yi mana ya zama akan ƙauna saboda Allah. Saboda da yawa daga cikin mutane da za su kira ni za su ce ina son ka saboda Allah. Yaya ake wannan ƙauna saboda Allah? Kuma yaya hukuncin ta yake, kuma menene falalarta? Kuma yaya za mu inganta ta, mu haɓaka ta, ta mana amfani duniya da lahira? Da farko dai mu sani, mu a matsayinmu na musulmi, Allah ya mana wata gata da babu wanda ya samu wannan gata sai musulmi.
Shine wannan ƙauna da take tsakaninmu wadda Allah ya ƙullata, wanda shine sila a tsakaninmu gaba ɗaya. Ba mu kaɗai muke yin ƙauna ba. Ɗabi'a ta ɗan adam ita ce dole akwai wanda yake so kuma akwai waɗanda yake ƙauna. To amma ƙauna martaba martaba ce, so kuma kashi kashi ne. Ko waɗanne irin mutane da irin ƙaunar da suke yi da kuma irin soyayyar da suke yi a tsakaninsu. To amma mu musulmi muna yin wata irin ƙauna ce wadda ta bambanta da kowace irin ƙauna cikin nau'uka na ƙauna da mutane ke yi a duniya. Ita ce almahabbatu diniya, wato ƙauna irin ta addini. Ko kafirai ma suna son juna, don Allah maɗaukakin sarki ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Su ma kafirai shashin su masoya shashi ne. Amma kuma su rabit ko abin da ya haɗa tsakanin ƙaunarsu shine shaiɗan, shine ya zama tushen ƙaunar tasu, saboda ba suna ƙaunar juna ba ne akan alkhairi. Da Allah ce wallazina kafaru, rundunonin kafirai gaba ɗaya suna son junansu. Shi yasa in ana magana akan yaƙar musulunci da gaba da musulmi da adawa da ci gaban addinin musulunci, dukkan kafirai ajandar su ɗaya ce. Amma tushen wannan ƙauna da haɗin kai da ke tsakaninsu shine shaiɗan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi da cewa shine masoyinsu, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma zalikumu shaitanu yukhawwifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah ya ce shaiɗan shike tsoratar da tawagarsa, jama'arsa. Ashe yana da masoya waɗanda su kuma suna son juna, amma shaiɗan ɗin shine a tsakaninsu. Shi ɗin zai sa su so juna domin manufarsa, amma kuma yana tsoratar da su saboda kar su watse masa. Shi Ubangiji yana sa masoyansa su ƙaunace shi ne, ba ya tsoratar da su don su so shi ba. Amma shi shaiɗan yana tsoratar da su don kar su watse masa. Shi yasa suka zama rundunar da Allah ya ce musu ula'ika hizbu shaitan, ala inna hizba shaitani humul khasirun. Allah ya kira dukkan kafirai da cewa masoya juna ne ƙarƙashin shaiɗan. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kaida ash-shaytani kana da'ifa. Allah ce ku yaƙi masoyan shaiɗan. Don haka dukkan waɗanda suke soyayya a tsakaninsu ba saboda Allah ba, shaiɗan shine ubangidan wannan soyayya. Amma su muminai, silar da ta haɗa su ita ce Allahu Rabbul Alamin. Kuma abin da yasa suke ƙaunar juna shine Allah Maɗaukakin sarki a saman su, sai kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a tsakankaninsu. Waɗannan guda biyun waɗanda su suka bayar da la ilaha illallah da Muhammadun Rasulullah, wanda shine hablullahil matin wanda muke riƙe da shi, sai ya zama muna ƙaunar juna ne saboda wannan kalma wadda a cikinta take nuna shahada ga Allah, take nuna shahada ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai muke ƙaunar juna saboda su. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Allah ya ce muminai mazansu da matansu suna ƙaunar juna, masoyan juna ne. Amma aikin da suke yi akan Allah ne. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zaka wa yuti'una Allah wa rasula. Allah ya ce suna biyayya ga Allah da manzon Allah saboda soyayyar da suke saboda Allah da manzon Allah suke yi sallallahu alaihi wa sallam. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Allah ya ce Allah shine abun ƙaunarku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abun ƙaunarku, sai kuma sauran muminai waɗanda kuke ƙaunar juna saboda su. Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu.
Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine abun ƙaunar masu imani. To tunda Allah ya zama shine a sama, sai ya haɗa zukatan da ke tsakanin bayinsa, sai su zama suna son juna saboda shi. Innama waliyukumullah. Allah ya ce Allah shine abun ƙaunar ku. To wannan ƙaunar da muke yi wa Allah sai ta bayar da muke kuma ƙaunar junanmu a tsakankaninmu. Muna fata Allah ya dawwamar da wannan ƙauna ta amfane mu duniya da lahira. Abin da ake nufi da ƙauna saboda Allah shine ka ji kana son mutum, namiji yake ko mace, wanda yake da imani, yake son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama kana son sa saboda yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana son abin da suke so. Sannan kuma ka so shi saboda alamu sun nuna cewa Allah yana son sa, manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallama yana son sa. Wannan shi yasa zaka so shi, saboda son ka ɗosano ne daga son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Allah da manzon Allah mutanen kirki kadai suke so. Wallahu yuhibbul muttaqin, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa, yana son masu takawa. To wannan sai yasa duk mai takawa da mai kyautatawa kana son sa. Wannan shine rabitin da ke hada tsakanin zukatan muminai. Wannan kuma shi ya bayar da abin da ake ce alwala da albara. Kana yawan jin wannan kalma. Abin da ake nufi da alwala shine ƙaunar da ake yi tsakanin mumini da mumini, da kuma ƙaunar da ake yi ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da duk abin da suke ƙauna. Albara shi kuma shine ƙin wanda Allah yake ƙinsa, da yin adawa da duk wanda Allah ke adawa da shi, da kuma ƙin abin da Allah ya sa ya yi adawa da shi ɗin. Shi kansa mutumin za ka ƙi shi gwargwadon ƙiyayyarsa ga Allah ko gwargwadon ƙiyayyar Allah gare shi. Sannan kuma za ka ƙi abin da Allah baya so ɗin, wanda sanadiyar wannan abin ya sa Allah ya ƙi shi. Wannan shine albara. Waɗannan ɓangarori guda biyu na alwara da alwala da albara, kowane mumini dole ya zama yana da su. In na ce dole, ina nufi tilas. Cikin ginshiƙan imanin mutum baya tabbata sai ya zama yana son abin da Allah ke so, yana son wanda Allah ke so. Sannan sai an samu albara, shine yana ƙin wanda Allah ke ƙi, yana kuma ƙin abin da Allah ke ƙi. Tushen wannan shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kada ku riƙi abokin adawata kuma abokin ƙiyayyar ku a matsayin masoya. Mafhuminsa shine ku riƙi muminai ko waɗanda suke son Allah, Allah yake son su, a matsayin su ne ababen ƙauna a gare ku. Wannan shine asalin abin da ya sa kaga ana magana akan annabawa, ba kwa da alaƙa da su ta zamani, ba ka da alaƙa da su ta ƙasa, ba ka da alaƙa da su ta ƙabila, ba ka da alaƙa da su ta yare. Amma duk da haka za ka ji kana ƙaunarsu. Idan ana karanta labarinsu a Alƙur'ani ko a hadisi, sai ka ji kamar a gabansu kake. Sannan kana fatar Allah ya nuna maka su ku haɗu bayan mutuwa idan an je lahira. Kuma kana so in Allah ya tashi haɗa mutane a group guda, ya zama an haɗa ka a cikin tawagarsu. Ma'alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina, kaga farko kenan, was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. To wannan ita ce ƙauna saboda Allah, wadda ita bata san bambancin lokaci ba, bata san bambancin ƙabila ko yare ba, bata san kuma bambancin wato daraja ko matsayi ba irin na duniya.
Yanzu daraja da matsayi irin na duniya ya sa za ka iya jin cewa annabawan Allah sun fi ƙarfinka, kuma sun fi ƙarfinka iya cewa kana son su, amma kana ƙaunar su saboda rabitin da ya haɗa ka da su shine Allahu Rabbul Alamin. Sai ka ji kana son su, kuma Allah ya ce ma tare za ku tashi, kuma a wuri guda za ku zauna. Wannan aljanna ɗin ita ce mazaunin annabawa, kuma ita ce mazaunin muminai. Ba za a ce muminai suna wani wuri, annabawansu suna aljanna ba. A'a, da su da annabawansu gaba ɗayansu suna wurin zama guda ɗaya ne. Kaga wannan ƙaunar saboda Allah ita ta jawo haka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu misali a inda ya ce yana ƙaunar mu, duk da bai taɓa ganin mu ba, kuma ba zai taɓa ganin mu ba a wannan duniya. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen da ya rayu da su na zamaninsa, abokansa, abokan hulɗarsa, mun san sun fi ƙarfinmu, ba irinmu ba ne. Amma saboda alfarma ta musulunci da wannan ƙaunar ta musulunci, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana ƙaunar mu kuma yana fatar haɗuwa da mu. Shi yasa lokacin da ya kai ziyara a makabartar Baqiya, wadda ita ce ziyararsa ta ƙarshe kafin rasuwarsa, wadda a hanyar dawowa daga wannan ziyarar ya kamu da cutar ajali, Allah ya ƙara salati da salama gare shi, yake cewa bayan ya yi sallama wa mutanen makabarta, sai yake cewa ina ma a ce da na haɗu da ‘yan uwanmu, wadidna an law ra'aina ikhwanana, na yi fatar a ce da na haɗu da ‘yan uwana. Yana jin ƙamshin alamar barin mutuwa, barin duniya ne, amma yana begin ina ma da ya gan mu kafin ya bar duniya. Allah bai kaddara zai gan mu ba. Aka ce mu ba ‘yan uwanka ba ne? Ce ku sahabbaina ne. ‘Yan uwana su ne waɗanda za su zo daga baya, waɗanda ba su gan ni ba, ba su ji ni ba, amma sun karɓe ni, sun yi imani da ni, suna ƙaunata. Shi yasa kalmominsa na ƙarshe kafin ya bar duniya yana magana a kanmu ne, yana ce ummati, ummati, ummati. Da suwa yake yi? Wannan ita ce ƙauna ta addini. Inda ba don ƙauna ta addini ba, ka san manzon Allah ya fi ƙarfinka, sallallahu alaihi wasallam, kuma baka isa inda yake ka je wurin ba. Amma saboda alfarma irin ta addini da Allah ya mana, wallahi in Allah ya yarda, dukkan mu muminai, wato mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah zai karɓi bakoncin mu a ƙofar aljanna. Shi da kansa ya faɗa, ya ce ku yi haƙuri akan duk wahalhalun da za ku samu a wannan duniya. Ya ce ana faratukum fil haud, ya ce ni ne zan zama mai jiran ku a ƙofar aljanna a jikin haudina. Ya ce ni ne zan karɓi bakuncinku, domin alfarat shine kamar chief host. Shi da kansa ne zai fara zuwa ƙofar aljanna kafin kowa ya je. To akwai wani tafki a ƙofar aljanna da ake ce masa alhaud, kowane annabi yana da nasa. To mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce zai tsaya a wurin, duk wanda ya zo shi zai karɓe shi kuma ya ɗiba masa wannan ruwan ya bashi da kansa. Yanzu don Allah, in ba don alfarmar musulunci da ƙauna ta musulunci da Allah ya kulla ba, ka isa manzan Allah ya ɗebi ruwa ya baka? Allah ya ƙara mana alfarmar musulunci. Wannan shi yasa muke ƙaunar juna saboda Allah. Kuma shi yasa zaka ji ana magana akan wani muminin a wani wuri nisan duniya, addini ne kaɗai ya haɗa ku, duk sauran abubuwa na duniya ba su haɗa ku ba, in banda ɗan adamtaka da addini. Shi ɗan adam ne, kai ma ɗan adam ne, amma a ɗan adam ɗin class class ne ai. Daga jin wani kasan ba irin class ɗinka ba ne, daga jin sunan ƙasar su ma kasan ba irin taka ba. Amma saboda musulunci sai kaga dukkan ku iri ɗaya ne. Wannan shine ake nufi ƙauna saboda Allah. Ƙauna saboda Allah tana da waɗansu falaloli da kuma darajoji da musulmi ke samu idan Allah ya ni'imta shi yana son ‘yan uwansa musulmi da irin wannan ƙaunar. Yana fatan alheri wa dukkan ‘yan uwansa musulmi. Sannan duk abin da yake jin daɗinsa yana fatan duk musulmi ma su samu. Sannan duk wani abin tashin hankali ko bala'i Ko damuwa da za ta iya damun wani musulmi, zai ji kamar shi take damu duk da bata same shi ba. Rashin kwanciyar hankali, yaƙe-yaƙe, yunwa, talauci, damuwa da kuma kowace irin matsala. Amma dukkan abin da yake na alkhairi da ya samu, arziki, ci gaba, lafiya, zaman lafiya, ƙarfin tattalin arziki, ƙarfin mulki, sai ya je na so sauran musulmi ma a ce sun dace da shi. Na farko daga cikin falalolin ƙauna saboda Allah shine ƙauna saboda Allah ita ce take tabbatar maka da zaƙin imani. Ba za ka gane kai mumini ne na gaske ba sai in kana son sauran musulmi. Idan kanka kake so, ba ka son sauran musulmi, ko kuma kana son mutane amma ba saboda Allah kake son su ba, sai dai saboda in ma musulmin ne, saboda amfanin da za ka samu a wurinsu ko amfanin da za ka samar musu yasa kake son su, to wannan ba za ka ɗana wannan zaƙin na imani ba. Ba wanda ke samun wannan sai wanda yake jin yana ƙaunar kowane musulmi amma saboda Allah yake ƙaunarsa. Bambancinsu a ilimi, a ci gaba, a ƙarfin tattalin arziki ko arzikin, ko a wayewa, ko a lafiya, ko a ƙarfi na gangan jiki, ko a ƙarfi na tunani, baya sa mutum ya ji cewa wato baya son wane saboda shi baya da wata falala da shi Allah ya bashi. Dukkanmu Allah ya fifita waɗansunmu akan waɗansu cikin waɗannan abubuwa da na zana. Amma ka rinka jin dukkan musulmi kana son su saboda Allah, ko da ba sa da wata daga cikin waɗannan falaloli da kai Allah ya baka. Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Anas ya ruwaito, riwayar Imam Bukhari. Ya ce, "Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman." Abubuwa uku duk wanda ya same su to ya samu zaƙin imani, ya ɗanɗana shi a bakinsa. Na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama yana ƙaunar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sama da yadda yake ƙaunar kowa, sama da yadda yake ƙaunar komi. Wannan shine na farkon abin da zai sa ya tabbata kana da imani. Na biyu, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya zama duk wani mutumin da zaka so shi, zaka so shi ne saboda Allah. Ko duk wata mace da zaka so, zaka so ta ne saboda Allah. Shine almar'. Kowane ne zaka so, kowane ɗan taliki zaka so shi saboda Allah ne. Sannan na uku, an yakraha an ya'uda ila al-kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Mutum ya ji yana ƙin, yana ƙyamar a ce ya koma kafirci bayan Allah ya tserar da shi daga kafircin, kamar yadda yake ƙin a ce an jefa shi a cikin wuta. Yadda kake tsoron wuta, haka kake jin tsoron kafirci. To wannan ka samu imani, ka ɗanɗana zaƙin imani, kamar yadda kowa zai iya cewa ya mori imani a bakinsa, kai ma ka mora, matuƙar kana da waɗannan abubuwa guda uku. Kana ƙaunar Allah, kana ƙaunar mutane saboda Allah, kana kuma jin baka son kafirci, kana kuma ƙyamar kafirci kamar yadda kake jin tsoron faɗawa a wuta. Falala ta biyu ita ce ƙauna saboda Allah tana haifar da amfanin taimakon juna akan aikin Allah ɗin. Domin duk mutumin da kake son sa saboda Allah, to idan ya sa ka alkhairi za ka yarda ka aikata, tunda dama saboda Allah kake son sa. Shi ko duk wanda kake son sa saboda Allah, idan har ya cancanci so ɗin, to za ka samu kamar yadda Ubangiji la ya'muru bil fahsha, fa kadhalika huwa la ya'muruka bil fahsha. Ba zai umarce ka ba da alfasha, sai dai ya sa ka aikin alkhairi. To kaga wannan sai ya zama kuna taimako, kuna taimakekeniya saboda Allah. Allah kuwa ya ce, "Wa ta'awanu Alal birri wat taqwa, ku rinka taimakekeniya da juna akan nagarta da kuma takawa. Wannan ne yasa Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Ubangiji ya bashi dama ya yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ɗan uwansa Annabi Harun, saboda mutumin kirki ne. Sai ce, Allah ka bani shi ya taimaka mun, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Sai ce me? Kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran. Ya ce ka sa shi a cikin al'amari na, wa ashriku fi amri, amma bai ce kai usabbihaka ba, sai ce kai nusabbihaka, saboda mu yi aiki tare. To wannan ya nuna cewa duk mai son alkhairi kana son sa saboda zai rinka taimakon ka kai alkhairi. Shi yasa ka yi aboki da abota da mutumin kirki saboda zai rinka jan ka zuwa aikin kirki. Ko da za a rinka samun cikas daga ɓangaren ka, zai rinka maka ciko. Ko da za a rinka samun tasgaro daga ɓangarensa, za ka rinka tallafa masa. Da haka ake yi a addini. Babu wani cikinmu nan da zai zama ya cika 100% sai da taimakon 'yan uwansa. To wannan ƙauna saboda Allah ɗin za ta sa in ya ja hannunka zuwa alkhairi za ka yi. Bari ku ga misali, za ka iya a yi sallama daga sallah, kana zaune kana ɗan jin kasala akan ba za ka yi nafila ba, amma abokin da kake jira tare za ku fita, sai ya tashi ya Allahu akbar, saura me? Kai ma sai ka kabbara. Ka ɗauko babur ɗinka ka ce zo mu je yawo, mu je shan iska. Ya zo ya hau, bai san ina za ku je ba. Sai kawai ka ce to ai ma ana wa'azi a wuri kaza, ai ma ana karatu a wuri kaza, mu je mu saurara. Dama abokinka ne ya ɗauko ka ko ka ɗauko shi, baka da wani inda zaka je, kuna da irin wannan lokaci da ake ce extra time. In ka ɗauke shi sai ka kai shi wurin alkhairi. Galibin abokai za ka samu suna tasiri akan abokansu wajen sa su alkhairi ko sharri. Kuma galibin mutum in ya shiryu za ka samu akwai tasirin wani abokinsa. To wannan shine amfanin ƙauna saboda Allah ɗin. Duk inda ka ga ɗan uwanka musulmi wanda ka ga alamar Allah yana son sa, kai ma ka so shi ku tafi tare. Allah sai ya jawo ka kai ma a cikin ƙaunar, sai kai ma ka ɗosana daga albarkar wannan ƙauna da Allah ke yi wa ɗan uwanka. Fa'ida ta uku daga cikin fa'idojin ƙauna saboda Allah shine ƙauna saboda Allah tana sa a samu amfani na duniya, a samu taimakekeniya da juna, a samu tallafi daga ɓangarori daban-daban. Saboda in saboda Allah kake son mutum, to idan zaka bashi saboda Allah zaka bashi. Amma in ba saboda Allah kake son mutum ba, to zaka bashi ne saboda wani abun da kai ma zai saka maka. Idan mutum yana son ɗan uwansa saboda Allah, zai taimaka masa ƙarƙashin faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin nan na An-Nu'man ibn Bashir wanda Imamu Muslim ya ruwaito, yace mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim ka mathalil jasad idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma. Yace kwatankwacin muminai akan yadda suke ƙaunar juna da yadda suke tausayin juna da jin ƙan juna, kai ka ce yadda gangan jiki na mutum guda yake ne. Duk wani ɓangare na jikin mutum da ya kamu da ciwo, sai sauran ɓangarori na gangan jikin waɗanda ba su ke ciwo ba, su kuma sai su kawo tallafi da gudunmawa. Mutumin da ya samu karaya a ƙafa ko ya samu karaya a hannu, zai yi wahala bai ji ciwon kai ko zazzaɓi ba idan ya bugu sosai, in bugu ya yi bugu. Amma hannu, in kai yana ciwo, kai aka buga? Ba kai aka buga ba. Za a zo a daki mutum a ƙafa ko a wani wuri, sai ka ga wani abu da ake ce kaluluwa, ban san me kuke kiransa ba anan, ka san sai an koya mana hadda Hausa. Sai ka ga ta fito masa. Me alaƙa wurin aka daka?
Ba wurin aka daka ba. Shine ma'anan tada'a lahu sa'irul jasad. Sauran ɓangare na jiki shi ma sai ya kawo tasa gudunmawar, saboda a ji cewa an taɓa wani. Ni kuma ina solidarity in an taɓa wani, duk da kai zaka ƙara wahala fa, amma ya gaya maka cewa kai ɗin nan fa murakkabun ne min a'dha. Su kuma waɗannan a'dha ɗin ba'duha min ba'd. Kamar yadda aka haɗa ka, ba za ka iya fita ka bar kafar a gida ka je har ka dawo ba, ko ka ce yanzu abin da zan je in yi ba buƙatar hannu a ciki. Ƙwallon ƙafa za ka je yi, kaga ko in ka taɓa da hannu za a hura whistle, a buga penalty. Sai ka ce to don ma kar a samu matsala ka ajiye hannu ka je ka yi da ƙafa ka dawo. Wanda kuma zai je ƙwallo da hannu, kaga sai ajiye kafar. Ana haka, dole a tafi da dukkan gangan jiki. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haka ya kamata muminai su zamo, kowane ɓangare tare da shi za a yi komi. To shi yasa ya ce hadda ta'atuf da kuma tarahum da tawad, wanda shine da ƙauna da tausayi da jin ƙai. Wane bai da lafiya, za ka je ka gaida shi. In ka gaida shi za ka ɗan cire wani abu ka bayar, saboda ka san buƙatar da majinyaci ke da ita ta ɗara ta mai lafiya. Don haka akwai buƙatar ka cire wani abu ka bayar. Idan ka bayar saboda Allah ka tafi, akwai wani tsammani na abin da zai baka shi? Ha, kana fatar kai rashin lafiya ne ka ce kai ma in ka kwanta ya je baka? Ba wannan tunanin a ranka. Wane matarsa ta haihu, ka san zai yi hidima da ɗawainiya da yawa, sai ka sai masa abin da za ka iya. Zai ji daɗi a ransa kuma ka tallafa masa. Ba dole sai ka yi tunanin cewa kai ma za ka haihu ba. Ta yi wani ya gama ma haihuwar, wani kuma ba a ma sa rana ba. Haka kuma in wane zai aure, za ka yi tunanin ka tallafa ka bashi. Aka zo auren Sayyidina Ali ibn Abi Talib, zai auri na Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa innahu la budda lil ursi min al walima, dole fa sai an yi walima. Ya ce to ai ya Rasulullah ba kuɗi. Sai ƴan uwa da abokai suka tashi, wannan ya ce alayya kafshun, ni zan sai rago. Wannan ya ce alayya kaza wa kaza, ni zan sai kaza da kaza da kaza. A nan suka haɗa kuɗi aka yi walima ta gani ta faɗa. Yanzu waɗannan sun yi akan zai biya su ne? Wannan shine wato misalin kwatankwacin taimako irin na musulmi a tsakaninsu. Kar su bari wani ya shiga cikin hali na tasku alhali su suna da damar da za su tallafa masa, ba don tunanin wani abu da zai ba su ba. Shi sa Allah ya ba mu misali akan shugaban muminai a cikin wannan al'umma, Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wa arda Siddiq, lokacin da ya yi ni'ima ta fansar Bilal, lokacin da ake azabtar da shi, ya sa kuɗi ya saye shi. Da ya ce a sayar masa, aka sa masa kuɗin da ya fi ƙarfin, ya ninninka iya kuɗinsa a lokacin, saboda ba sa so ya musulunta. Amma Abubakar ya ɗauko kuɗinsa ya biya. Ba ya yi ne saboda a yi transfer ɗin bautar Bilal ta dawo ƙarƙashinsa ba, ya yi ne saboda Allah. Baya neman ya masa komi. Shi yasa Allah da kansa ya shaida ya ce wa ma lahu min wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Kar ku ɗauka yayi ne don waɗansu suka riƙa cewa kai wannan kuɗi da Abubakar ya kashe akwai wani abun da Bilal ya taɓa masa yau ya so ya saka masa. Shine Allah ya ce ba wani ɗan taliki a duniya da yake da wata falala akan Abubakar da Abubakar ya yi haka wai don ya saka masa, illa btigha a wajhi rabbihil a'la, yayi kaɗai saboda neman yardar Allah ne. Wala saufa yarda, kuma Allah zai bashi har sai ya yarda. To wannan shine misalin yadda ake yin ƙauna saboda Allah. Ka taimaki ɗan uwanka saboda Allah. Don Allah ina kira ga 'yan uwana musulmi waɗanda suke kan matsayi na gwamnati, waɗanda suke samun damammaki da gurabe na waɗanda za su ɗauki mutane aiki. Kai ka samu, Allah ya baka, har ka je sama, kana da albashin da ya ishe ka. Amma wani shi kuma ɗan talaka da zai zo, wannan ɗan albashi komin ƙarancinsa da zai samu, ka ce sai ya biya kuɗi kafin a bashi. Yanzu don Allah, kana son haɗuwa da manzon Allah ranar kiyama ya cece ka?
Yanzu kana son ɗan uwanka musulmi da irin wannan siffa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka karɓi kuɗi saboda zaka sama wa wani musulmi aiki? Ka karɓi kuɗi saboda zaka samu wa ɗan musulmi ɗan maƙocinka admission a jami'a? Jama'a, mu rinka gane wannan. Ka karɓi kuɗi a matsayinka na jami'in tsaro saboda wane ya zo ya kawo case ɗinsa, shi yake da haƙƙi akan a karɓa masa, kuma ɗan uwanka musulmi ne, amma ka ce sai an baka kuɗi kafin ka ƙwato wannan haƙƙin, ko in an ƙwata ku raba, ko kafin ya gama aiki gratuitinsa zai fito sai ka ce nawa percentage ɗina. Ko jami'an tsaro ko alƙali ya ce za a ƙwatan maka, za a raba gado, za a ƙwato naka, amma nawa nawa kason a ciki? Yanzu don Allah mun yi aiki da wannan hadisi in muka yi haka? Akwai tausayin juna? Duk wanda zaka ga yayi haka fa, shi kansa fa ya kai a ce ɗauki kyauta ya ba wancan ɗin, amma yana nema ya ci a jikinsa. Wannan al'ada in muka ci gaba da ita, wallahi mun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kar mutum ya yi tsammani wai zai shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Waɗanda ke tausayi su Allah ke jin tausayinsu. Ya ce irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku ji tausayin na ƙasa sai Allah na sama ya ji tausayin ku. Amma kai baka ji tausayin na ƙasa ba, da kuma wanda yake jin ƙyashi da hasada akan kar wani musulmi ya samu wata ɗaukaka, kowace irin ɗaukaka ce, shi baya so. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce almuslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba zai cutar da shi ba, ba zai wulaƙanta shi ba, kuma ba zai danne wani haƙƙi nasa ba. Allah ya sa mu gyara. Fa'ida ta huɗu ita ce, idan kana ƙaunar ɗan uwanka musulmi, to wannan ƙaunar ba za ta ƙare a nan duniya ba, za ku haɗu da shi a kiyama a ci gaba da daga inda aka tsaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah ce ranar kiyama duk wata abota da ƙauna da aka yi tsakanin mutum da mutum za a raba ta in banda abota da take tsakanin masu takawa. Su ne kaɗai waɗanda abotarsu za ta ci gaba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce su kan wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakabilin. Za mu cire duk wani kulli da ke tsakaninsu a zuciya, ko da a nan duniya a cikin abotar ai ana iya samun matsala. Ka taɓa shi ta nan, ya taɓa ka ta can, ka yi fushi ta nan, bai maka daidai ba. Allah ya ce duk wannan Allah zai cire a tsakaninku saboda ku shiga aljanna a matsayin 'yan uwan juna, kuna fuskantar juna. Sannan kuma ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya ruwaito daga Anas dan Malik, kuma Malam Albani ya inganta shi, cewa yana zaune sai wani ya zo ya ce da shi, ya Rasulallah, yaushe ne tashin kiyama ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani tanadi kai ne kan tashin kiyama har kake tambayar yaushe za a yi? Shi yana so a ga masa kwanan wata ne, date. Tunda Allah ya gama ce iqtarabati sa'a, ta kusa. Iqtaraba linnasi ajaluhum, ya kusa. To amma shi yana so in ka ji ya ce mata sa'a, yaushe ne, to yana so a ga masa ranar ne. Mutane da yawa suna zuwa su tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yana ɗaukan kowane shirki, kowa zai kawo irin tasa tambaya. Yas'alunaka anis sa'a, suna ta tambaya ka kan tashin kiyama. Duk mai tambayar sa yana so ayyana mursaha, yaushe ne za a yi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka shirya ne yasa kake tambaya? Ai an ɓoye kwanan watan ne saboda kai ta shiri ido a rufe. Abinda ka san lokacin ai za ka yi sakaci ka ce to ai da saura, amma baka san yaushe ba ne, ai za ka tsaya kai ta yin aiki. Ya ce to ka gama shiri ne? Sai ce a'a, ni ba abin da na shirya na yawan sallah ko yawan azumi, sai dai kawai wallahi ina ƙaunar ka ya Rasulallah, ina ƙaunar Allah kuma ina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce to in dai haka ne kan almar'u ma'a man ahabba wa anta ma'a man ahbabta.
Duk mutum yana tare da wanda yake so, kuma kai ma kana tare da wanda kake so. Tunda kana ƙaunata, kana tare da ni a ranar kiyama. Kuma ba ni kaɗai ba, dukkan mutane ma muminai, duk wanda yake son mutum to yana tare da shi a ranar kiyama. Fa'ida ta gaba daga cikin fa'idojin ƙauna saboda Allah shine Allah yana ɗaukaka darajar waɗanda suka yi ƙauna da soyayyar juna saboda shi a ranar kiyama. Allah zai ɗaukaka darajarsu ya ba su matsayi na musamman. Hadisi ne na Abu Huraira mashhuri wanda kuka sani cikin Bukhari da Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yudhilluhumullahu yawmal qiyama. Akwai mutum bakwai waɗanda Allah zai inuwantar da su a ƙarƙashin inuwarsa a ranar kiyama. Yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da ba wata inuwa sai ita. To ya ƙirga mutum bakwai, daga cikinsu ya sa rajulani tahabba fillah ijtama'a ala zalika waftaraqa alaihi. Mutane biyu da suka yi ƙauna saboda Allah, akai suka haɗu akai suka rabu. Saboda Allah suke son juna, ba saboda wani abin duniya ba. Ko da akwai amfanin da suke ci tsakankanin juna na duniya, amma ƙaunar Allah ita ce ta haɗa su kuma ita ta raba su, a kanta suke. Kamar yadda kuma ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, riwayar Muslim, cewa ya ce inna Allah ya kulu yawmal qiyamati ainal mutahabbuna bi jalali. A ranar kiyama Allah zai yi shela ya ce ina waɗanda suke son juna saboda ni? Al yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Ya ce yau kan zan shigar da su cikin inuwata, inuwar da ita ce kadai a wannan rana. Fa'ida ta shidda ita ce duk wanda yake ƙaunar ɗan uwansa musulmi saboda Allah, to shi ma Allah zai ƙaunace shi kuma Allah zai yafe masa kurakuransa. Ita wannan ƙaunar da abin da ke iya haifuwa sakamakon ƙaunar yana sa Allah ya yafe maka in ka yi laifi. Baka yi istighfari ba, baka yi tuba ba, baka yi sallar nafila ba, kawai ka haɗu da ɗan uwanka ka ce assalamu alaikum, ka masa murmushi, kun yi musafaha, sai Allah ya yafe maka kurakuranka. In dai tsakaninka da Allah wannan fara'ar ta fuskarka ita ce a zuciyarka, da kai haka ba yaƙe kake yi ba, ko da akwai wani abu a ƙasa. Saboda jiya wani bawan Allah yake ce da ni, wane yau ka ga sanadiyarka Allah ya sa mun yi hannu da shi. Ya ce shekara 5 ba mu yi hannu da shi ba saboda mun haɗa nema na kasa shi. Na ce to kai in akwai ƙauna saboda Allah me yasa ka kasa shi? Ai dole in ya ganka ya dan ɓata rai haka, ya salamu alaikum, ya wuce. Ce yau sanadiyar ka Allah ya sa mun yi hannu da shi, shekara 5 ba su yi hannu da shi. To kaga wani lokaci ba za a rasa wani abu a ƙasa ba, akwai su a ɓoye a ƙasa. To amma a danne shi sai ai assalamu alaikum haka a ɗan shasha hannu, ka yafe a zuciyarka, kai ma sai Allah ya yafe maka. Shi yasa Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu. Allah ce su rinka yafewa suna rangwame. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku so Allah ya yafe muku ne? To idan kai da ɗan uwanka akwai wata matsala tsakaninku, sai ka gan shi tsakaninka da Allah kai sallama ka masa musafaha, to kai kuma laifukanka sai Allah ya yafe maka. Ibn Muflih a cikin Al'adabu Shar'iyya ya ruwaito da isnadinsa zuwa Albara Ibn Azib, kuma isnadi ne hasan, in ji malaman hadisi, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idal taqal muslimani fatasafaha, idan musulmi biyu suka haɗu sai suka yi musafaha, wa hamidallaha, kuma suka gode wa Allah akan haka azza wa jalla, wastaghfara, kuma har suka yi istighfari, ghufira lahuma, za a gafarta musu laifukansu. Bi ma'ana kana iya yin tawassuli da aikin alkhairin sulhu da aikin alkhairin ƙaunar ɗan uwanka Da bashashar da zaka nuna masa a fuska kawai ka ce Allah ya yafe maka saboda wannan, Allah sai ya yafe maka. Saboda kar ku ɗauka wannan 'yar musafahar, kar ku ɗauka ƙaramin abu ne a wurin Allah. Shi yasa hadisin Anas cikin Sunanu Abi Dawud da Tirmizi, aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya haɗu da ɗan uwansa musulmi, me zai masa? Yace ayu'aniquhu? Yace la. Ayanhani lahu? Yace la. Ayusafihuhu? Yace na'am. Zai masa musafaha? Yace eh. Kuma wannan musafaha haka take tsakanin musulmi da musulmi, kuma take tsakanin musulma da musulma, amma babu tsakanin musulmi da musulma. Kuma muna godiya wa Allah, wannan ba sai mun yi wa'azi a kai ba, saboda dama al'adar mu babu ita. Kun san akwai abubuwa da Allah ya mana baiwa a al'adunmu sai suka dace da addini, waɗanda abin kyama ne ma ka yi ko da a ce kai ba musulmi ba ne a cikin al'adarmu. Amma akwai ƙasashe da yawa na musulmi, kuma su suka fi yawa a duniya, wanda maza da mata suna hannu da juna kuma ba komi, okay, alright. Akwai ƙasashen da ma na musulmi ne kuma sun fi mu ilimin addini, amma in mace ta miƙa maka hannu baka miƙa mata ba, sai ta kwashe ka da mari. Wallahi sai ta tsinka maka mari, saboda wulaƙanci ne wannan. Kuma wallahi sai a taru a abin nan abi bayanta a ce wannan wani irin wulaƙanci ne, kai ɗin waye? Su ba su san ɓoye saboda addini ba ne. Ka san akwai laifin da mutane za su yi ta yi, suna ta yi, har ma su daina ganin sa laifi ne. Ka zo ka ce addini, ya ce wani irin addini kuma? Hannu. Za su iya zama sun sani, in ya zo zai karanta maka aya da hadisi fiye da yadda za ka faɗa, amma ka san al'ada tana tasiri. Ko mu akwai abubuwa da yawa da muke yi a al'ada, in ka zo za ka hana sai mutum ya ji haushi, gashi kuma ana yi. Kamar shigan mutane barkatai cikin gidan matan aure saboda ƙaninka ne ko abokinka, ba haka ake yi ba? Allah ce kar ku shiga sai an nemi izini, sun shirya matan, kuma za ku yi magana da su fas'aluhunna min wara'i hijab. Amma haka muke yi? Yanzu mutum yana cewa kar a shiga gida, ko shi da abokinsa ko ƙannensa kar su shiga sai sun yi sallama, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, sai a ce ya cika tsanani. Haka ne? To kaga su kuma ba sa wannan. Waɗansu kuma za su haɗa wannan ɗin da wancan ɗin duk su kwaɓa. Kamar wata ƙasa da na je, wadda ita ma ƙasar musulmi ce. Kana zaune da mutum ya shigo da kai gida, kuna cin abinci, sai ga wani ƙato ya shigo. Bai taɓa zuwa gidan ba fa, kawai ya biyo hanya, sai yana dudduba, ya sa ce gashi can, wai yana neman banɗaki ne. Ba ma zai tambayi izini kawai, saboda halal ne ka ji in kana buƙatar banɗaki, kawai ka shiga gidan kowa, banɗaki na kowa ne, public toilet. Ba na son rinka ambaton sunan ƙasar. Sai ka je ka shiga kawai, in ka je, in matar gidan tana ciki, sai kwakwa da mutum sai a ce a ɗan jira. In matar ta fito ku yi kiliya, tana fita kana shiga. Yi ki fito mana zan shiga. Matar gidan fa. Kuma ƙasar musulmi ce. Musulmi a ƙasar 95%. Mu kuma nan Najeriya kaga ba mu kai haka ba ma. Allah ya kyauta. Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake hadisi ne kudusi. Imamu Ahmad ya ruwaito, kuma Albani ya inganta cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Allah madaukakin sarki ya ce, "Haqqat mahabbati lil mutahabbina fiyya." Yace ƙaunata ta tabbata akan mutanen da suke son juna saboda ni. Wa haqqat mahabbati lil mutazawirina fiyya. Ƙaunata ta tabbata akan mutanen da suke ziyarar juna, suke ziyartar juna, ka tashi ka kai ziyara wa abokinka saboda Allah. Wa haqqat mahabbati lil mutabadhilina fiyya. Ƙaunata ta tabbata akan mutanen da suke iya bazalin dukiyarsu saboda ni, su ba junansu, su taimaki juna, ka cire kuɗinka ka kashe wa ɗan uwanka, ka biya masa buƙata, ka masa hidima, ka bashi kyauta, ka bashi sadaka. Yace wannan ƙaunata ta tabbata akan duk mutanen da suke haka. Wa haqqat mahabbati lil mutawasilina fiyya. Ƙaunata ta tabbata akan waɗanda suke haɗuwa, suke haɗa juna, suke haɗuwa da juna saboda ni, ko a haɗu a wuri guda a yi mitin akan alkhairi, ko a haɗu a gaisa, ko a haɗu saboda zumunci, ko kuma ko da ka buga waya ka kira ɗan uwanka ka gaishe shi. Ya ce duk waɗanda suke haka saboda ni, ni kuma ƙaunata ta tabbata a gare su. Hadisi ne Daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abu Hurairah shine na gaba, wanda Imamu Muslim ya ruwaito. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wani bawan Allah ya tashi ya niƙa gari zai yi tafiya zuwa wani gari, zuwa wurin ɗan uwansa, abokinsa, wanda ba dangantaka ta jini ba ne, ƙauna ce ta addini yasa ya ce bari in je in gaida wani. Sai niƙa gari ya tashi yana tafiya. Yana kan hanya sai Allah ya turo mala'ika a siffar mutum. Sai zai ce da shi, bawan Allah, na ga ka nufi sai tafiya kake, ina za ka? Ya ce zan je gari kaza ne domin in ziyarci wane. Ya ce wane ne wane? Ya ce ɗan uwana ne saboda Allah. Ya ce ha'a, za ka ziyarce shi akwai wani amfani ne da za ka samu ko ka taɓa samu da za ka saka masa? Ya ce ba komi, abin da ya sa zan je kawai ghaira anni ahbabtuhu fillahi azza wa jal, ba komi in banda ina son sa saboda Allah. Shi ko sai ya ce fa inni rasulullahi ilaika. Ya ce ni ɗin nan yanzu da ka gani ɗan aike ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki zuwa gare ka, bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi. Cewa Allah ya ce in gaya maka yana ƙaunar ka kamar yadda kake ƙaunar ɗan uwanka saboda shi. Sai fa'ida ta bakwai wadda a kanta ne na ƙarshe, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce har annabawa, har waɗanda suka yi mutuwar shahada suna gibɗa, wato suna fatan kwaɗayin samun abin da za su ga an ba wa mutanen da suka yi ƙauna saboda Allah a ranar kiyama. Har annabawa sai sun ji kwaɗayin wannan abin. Idan Allah ya tashi karrama abokan juna wanda suka so juna saboda Allah kuma suka yi abota saboda Allah, to sai annabawa ma sun gani abin ya burge su, sun ji su ma da suna son su samu. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi ya ce inna min ibadillahi, hadisi ne wanda Imamu Abu Dawud ya ruwaito kuma shi ma Albani ya inganta shi, hadisi ne daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce inna min ibadillahi la unasan ma hum bi anbiya wala shuhada. Akwai waɗansu mutane daga cikin bayin Allah waɗanda su ba annabawa ba kuma su ba shahidai ba. Yaghbatuhumul anbiya wa shuhada yawmal qiyamah. Amma da annabawa da shahidai sai sun yi kwaɗayin samun abin da aka ba su, bi makanihim min Allah, saboda matsayin da Allah zai ba su a ranar kiyama. Qaumun yatahabbuna bi ruhillahi min ghairi arham, mutanen da za su ji ƙaunar juna saboda Allah ba tare da dangantaka ta jini ba, wala amwal, ba don saboda kuɗin wane ba, yata'atunahu bainahum, ba saboda wai dukiyar da suke wane zai baka yasa kaje, wane zai baka saboda haka kake son sa ba, a'a, saboda Allah kaɗai. Wannan ya nuna maka babban garaɓasa da take cikin ƙaunar juna saboda Allah, da har zai sa annabawa su ji suna son wannan abin da za a baka saboda karramawar da Allah zai maka ko muku da kai da abokinka in kuka so juna saboda Allah. Wannan shine bayani akan falalolin da suke da alaƙa da ƙaunar juna saboda Allah. Abin da za mu yi na ƙarshe shine waɗansu matsaloli da ta yiwu tambaya, ka tambayi kanka, in ba za ka tambaya ba bari in tambaya maka, sannan sai mu lalubo amsa tare dangane da babin almahabbatu fillah. Tambaya ta farko ita ce, idan kana son mutum a musulunci, ya za ka yi ka nuna masa kana son sa? Ya za ka yi har ya gane cewa kana son sa, sai zama kuna yi ƙauna ce wato mutabadala, kai kana masa shi ma yana maka. Hadisi ya tabbata wanda Abu Dawud da ya ruwaito, kuma al-Imam Nawawi ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin kuma ya inganta shi, cewa wani mutum wato a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune, sai wani ya zo wucewa, sai ce ka ya Rasulullahi, ina son wannan mutum. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hal a'lamtahu, to ka sanar da shi? Ya ce a ban gaya masa ba. Sai ce fa a'limhu, je ka gaya masa cewa kana son sa. Sai tashi sai ya je ya ce wane, wallahi inni uhibbuka fillah, ce wallahi ina son ka saboda Allah. Shi kuma wannan sai amsa masa ya ce ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lahu.
Allahn da ka ƙaunace ni saboda shi, kai ma ya ƙaunace ka. Kamar yadda kuma ya zo cikin wani hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza ahabba ahadukum akhahu," idan ɗayanku ya so ɗan uwansa, falyukhbirhu annahu yuhibbuhu, ya sanar da shi cewa yana son sa saboda Allah. Don haka yadda ake yi shine, in ka ji kana son ɗan uwanka saboda Allah, to ya halatta ka ce masa kana son sa saboda Allah. To amma malamai suka ce wannan ya halatta ne, ba ya wajaba ba. An fahimta? Ka so shi a zuciya na gaske ya fi akan ka faɗa. An fahimta? Ba kawai mu ta yaɗa cewa ina son ka, ina son ka, amma a aikace kuma ba haka ba ne. Idan kana son mutum, ya gani a ƙasa, gafarta malam. Kana son sa, a madadin ka yi abu, yi masa kyauta, je ka gaishe shi bai da lafiya, taimaki ɗansa, taimaki wata hidimar gidansa, yi masa wani abu da kasan da cewa yana da cikas a wannan ɓangaren. Ko mawadaci ne, yana da shi kuma ɓangaren da yake buƙatar shi kuma ka nuna masa kana son sa, sai ka masa ko ta hidima tasa da yake so a ganka, a ganka a wurin. Ana fahimta? Wannan ya fi amfani sama da na faɗan, amma ya halatta ka gaya wa ɗan uwanka in kana ƙaunarsa. Matsala ta biyu ita ce Allah ce, "Wal mu'minuna wal mu'minatu," muminai maza da muminai mene? Mata. To kaga wata kana son ta saboda Allah, za ka faɗa? Islamiyyar ku ɗaya, ko dukan ku ɗaliban jami'a ne, ko kuna sauraron wa'azi, kuna cikin group ɗaya, kana turawa, ita ma tana turawa, dukan ku. To ya za ka yi kuma saboda son ta da alheri, kana ƙaunarta saboda Allah? Allah za ta malam, ya kuka yi ne? To a nan malamai sun yi bayani, suka ce, na farko dai mu sani asali akan ƙauna a musulunci ya shafi kowa da kowa. Amma ka gane akwai ƙaidi idan ya zama akwai saɓanin jinsi tsakanin maza da mata, to shari'a tana sa ido sosai saboda tsoron fitina, kada daga garin neman ƙiba a jawo rama. Ɗazu mun faɗa cewa kana son sa saboda Allah menene? Ya halatta ne. Ba wai ya zama don baka faɗa ba ka yi laifi ko baka dace ba, a'a. Don haka sau da yawa akwai lokacin da zai zama barinsa ya fi, musamman kuma idan mace ce za ta gaya wa namiji ko namiji zai gaya wa mace. Don haka sai a kiyaye wannan hadisi duk.